Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 28 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Yanayir na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi da ake ce ma College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A daidai wannan lokaci na tsakanin Magrib da Isha a wannan yini na Asabar, karatu zai zo muku cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafin wato Riyadus Salihin, kuma muna babi ne na 45. Wannan babi na 45 yana karantar da mu wato ziyaran mutanen alheri, zama da mutanen kirki, abokanta da mutanen kirki, son mutanen kirki, ka nemi yardan mutanen kirki su baka dama domin ka kai musu ziyara, da kuma ka nemi da su maka addu'a, sannan da ziyaran wuraren da suke wurare ne masu ƙima da daraja, masu alfarma, kamar masallaci mai alfarma da ke Makka, da wanda yake Madina, da wanda yake nan wato garin Kudus. To wannan shine abin da muke karantawa a ƙarƙashin wato wannan hadisi, a ƙarƙashin wannan babi. Yau za mu tashi ne cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala daidai kan hadisi na wato 370. Za mu tashi a hadisi na 370, shafi na 135. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi'ilmihi. Wa an Anas radiyallahu anhu. Wannan hadisin an same shi daga Anas ne, sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima tun lokacin da ya yi hijira har lokacin da Allah ya karɓe shi. Anna arabiyan qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutumin ƙauye ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutumin ƙauye ne amma ba baƙauye ba ne. Duk sahabin da yake zaune ƙauye, in dai ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da shi kuma ya mutu kan musulunci, to ba baƙauye ne ba shi. To amma ana iya cewa mutumin da ke zaune a ƙauye, to saboda haka yana zaune ne a ƙauye shi wannan sahabi, shi yasa aka ce anna arabiyan qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani mazaunin ƙauye ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Za a iya samun mazaunin ƙauye wanda ba baƙauye ba, za a iya samun mazaunin birni kuma wanda yake baƙauye. Ya danganta da irin rayuwar da mutum ya ɗauka. Idan ya ɗauki rayuwar da take akwai yarda Allah ciki, cike da haske, cike da neman ilimi, a duk inda yake zaune ba baƙauye ba ne ba shi. Ko mun kuma inda mutum yake zaune, muddin yana rayuwa cikin jahilci, cikin wato rashin kulawa da addini, baƙauye ne shi. To wannan mazaunin ƙauye ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mata sa'a, yaushe ne za a yi tashin kiyama? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce mishi, ma'ana dan bayar da amsa ga tambayan shi. To shi ma manzon Allah sai ya mishi tambaya. Yayi tambaya, shi ma sai aka yi mishi tambaya. Kenan ana yin haka, kada wata ran in kama wani tambaya, shi ma in yi maka tambaya ka ji haushi, kar ka ji haushi. Idan ka tambaye mutum, shi ma ya tambaye ka.
Akwai tambaya ne zaka mutum, amma amsar da zai baka za ta iya samuwa ne in ka amsa tambayar da shi ma ya yi maka. To yanzu shi wannan mutumin tambayar da manzon Allah ya mishi ba za ta yi fa'ida ba idan an gaya mai sanda za a yi tashin kiyama. Shi yasa manzon Allah ya yi mai tambaya, ya ce yaushe za a yi tashin kiyama. Idan an gaya mai ga lokacin da za a yi tashin kiyama, fa'idan me zai mishi? Ba zai mai fa'ida ban aka ce ai tashin alkiyama daga nan zuwa shekara 1000 kaza za a yi. Mu je da Allah ya sanar da manzon Allah hakan sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya mai tambaya, ma adatta laha, me kai tanaji game da ita kiyaman? Qala, sai mutumin ya ce to ga tanaji na, hubbullahi wa rasulihi. Abinda na yi tanaji shine san Allah da kuma san manzon Allah, shine tanaji na. Qala, sai manzon Allah ya ce anta ma'a man ahbabta, kai ɗin nan kana tare da wannan wanda kake son su. Allah da kake son shi kana tare da shi duniya da lahira. Manzon Allah da kake son shi kana tare da shi duniya da lahira. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaice shi ta hanyar Anas. Wa fi riwayatin lahuma, a wata riwaya daga gare su su biyun, Bukhari da Muslim a cikin littafansu, yake cewa shi mutumin da ya tashi ba da amsa sai ya ce ma adattu laha min kathirin saumin, abin da na yi mata tanaji ba wai yawan azumi ba, wala salatin ba kuma yawan sallah ba, wala sadaqatin ba kuma yawan bayar da sadaka ba, walakinni uhibbu Allah wa rasula, sai dai ni ina son Allah kuma ina son manzon Allah, shine ni tanaji na, iyakar tanajin kenan. To jama'a mu ji farko dai wannan hadisi ya nuna mana kamar yadda aka ji na bayani, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Wannan cikin suratul Araf. Allah madaukakin sarki ya ce ma annabin shi ka faɗi musu cewa ni ɗin nan babu abin da na mallaka ma kaina na abin da zai min amfani da na iya mallaka, ko na abin da zai iya tunkuɗe min cuta da na mallaka nake da iko, babu wannan mallaka gare ni ni. Kuma inda na san gaibi da na yawaita alheri, kuma da mummunan abu bai same ni ba, tunda na riga na san gaibi. To saboda haka ban sani ba, sai dai ni mai gargaɗi ne kuma mai bishara ga mutanen da suke masu imani. To kaga yaya ake yi da kaga ƙaton banza ya zauna ya ce yana raba aljanna? Yaya ake yi da wannan? Kuma waye ya fi shi lalacewa mai yadda na cewa shi ya yadda din za a raba aljanna za a bashi? Wani ma fa zai ce duk wanda ya gani na mutane, ya ce duk wanda ya gani musulmi ma da wanda ba musulmi ba ko duk sun shiga aljanna, babu wanda zai shiga wuta. Kaga yana so ya ce mana shi wannan shehin matsayin shi ya fi na annabi kenan yake claiming. Saboda manzon Allah ya ga kafirai ya ga musulmi, dukkan sayan aljanna ne duk wanda manzon Allah ya gani. Sannan kuma nan abin da za mu sake lura da aka faɗi wato soyayya ga Allah da kuma soyayya ga manzon Allah, me ake nufi da shi? Ma'ana ta'atuhu fi ma amara bi, yin da'a ga Allah cikin abin da ya bayar da umarni, wajtinabu ma anhu naha wa zajar, da kuma nisantan abin da ya hana yayi tsawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam menene soyayya a gare shi? Shine ta'atuhu fi ma ja'a bi, yin da'a cikin duk abin da ya zo da shi, na abin da ake maka umarnin ka aikata da kuma abin da ake hana ka ka aikata. Kuma ka zama waqafan na inda kitabillah wa inda sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake mai san Allah, mai san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya tsaya inda ya ji an ce Allah ya ce, ya ji an ce manzan Allah ya ce, ta hanyar da ta tabbata Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani, ta hanyar da ta tabbata manzan Allah ya faɗi cikin hadisan da suke ingantattu wanda aka tantance su, an riga an gama bayani, an sako mana su da mai addini.
To ya kamata duk abin da mutum yake aikatawa ko duk wasu maganganu da zai faɗi, ya zamanto cewa ya auna da abin da ya yi daidai da abin da Allah ke so da abin da manzon Allah ke so. To kaga ashe kenan babu gaskiya ga mutumin da zai ce shi masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya kama hanyar da ba hanya ce ta Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba yi tare da shi. Abin da zai nuna maka haka, akwai wani mutum ya kasance yana bangazan 'yan mata a cikin garin Madina. Ma'ana saboda kwaɗayin matan da yake da shi da kuma bai iya controlling passion ɗin shi, yana da kwaɗayin mata. Wannan kwaɗayin da yake da shi da rashin wato kamewa a farkon al'amarin shi, sai ya zo wurin manzon Allah ya ce yana so zai yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana zai tabbatar da soyayyar shi ga Allah da kuma soyayyar shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya miƙa hannu, manzon Allah ya ki miƙa mishi hannu. Kaga ko ai wannan hatsari ne, ka zo wurin manzon Allah ya kore ka. Shine shi da kanshi ya san ga abin da yake yi, alƙawari ce, ya Rasulullahi, saboda girman Allah na daina aikata wannan aikin. Manzon Allah ya mai mubaya'a, Allah kuma ya shirye shi, bai sake aikata wa'annan ayyukan ba. To kaga yanzu ka kalla irin mata da suke fitowa a TikTok, yanda labari ake gaya mana ake cewa a TikTok ana taɓargaza ba kankani ba. Wayanda suke yi suka san shige da fice na TikTok suka ce yanzu mata sun yi nisa, har da matan aure. Yanda ake ba mu labari, ko ɗazu wani ya ban labari, aka ce wasu za su ainihin ɗauki hoton wurin da zai jawo ma masu kallo fitina, suna aikawa na abin da zai hana ma mutane wato tunani na alheri da tuna Allah, suna yaɗa shi na hotuna na fasikanci da jan hankalin mutane da duk suke yi. To irinsu ne zaka ji sun fito su ce su suna son manzon Allah, irin yan da yan fim suke yi da yan daudu da masu ainihin kiɗa suna rawa, masu ɓoyewa a cikin fulawa wai ana fim, irin yanda arna ke yi na Indiya, kaga suna ɓoyewa a wurin fulawa, ana zagayawa da gudu, ana abubuwa iri-iri, ka ji sun fito su ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da masu zuwa kaburburan shehunnai suna yin abubuwa na wato shirka da a yi tuntuɓe a kira wani Allah na irin wannan, wai za su zo cewa su su ne masoya manzan Allah, kuma da tunanin wannan soyayyar za ta amfane su. To wannan soyayyar ba za ta yi amfani ba ga mai yi, har sai mutum ya zama mai kaɗaita Allah, bai bauta wa kowa sai Allah, baya yin tuntuɓe kira sunan kowa sai dai sunan Allah, baya da wanda yake neman agajin shi sai dai Allah, babu wanda zai ma ibada, babu wanda zai roƙa na abin da ba mai iya yi in ba mahalicci ba, to ba zai roƙi wani Allah ba, ba zai kuma yarda da tatsuniyoyi da ake jingina ma waliyai ba, na abin da su waliyan ba su yi ba, irin wato su Sidi Abdulkadiri da dai sauran waliyai da ma'abuta ɗariƙoƙi suke jingina zantuka na ƙarya na cewa sun ce da a bi su, ma'ana kamar yana nuna a bi su a bar Allah. Kaga duk masu wannan ba za su taɓa dacewa ba akan abubuwan da suke faɗi. Yasa akwai wani malami, malami ne mai kima da daraja ga wanda ya san darajar malamai, ana ce mishi Dr. Idris Abdulaziz da yake garin Bauchi. Dalilin da yasa za ga cewa duk wanda kaga suna zagin shi, to kayi bincike, za ka ga cewa cikakkun 'yan bid'a da tantiran 'yan iska, mutanen banza, za ga cewa su suka tasa shi a gaba suke zagi. Kuma wannan bawan Allah, gudunmawar da yake badawa ta hanyar aljihun shi wurin taimaka ma addini, da gudunmawar da yake badawa ta yaƙar bid'a, ya hana bid'a sakat, da abubuwa na shirka ya hana su sakat, ya hana 'yan iska su walwala a nan cikin garin Bauchi baki ɗayanta, ta inda ya yaɗa haske. To za ka ga cewa yau gaba ɗaya shi bai ma damuwa da ai ta zagin. Shi yasa za ka ga ana ta zage-zagen ire-irensu. Irin haka ya kamata a tsaya akan wannan ƙa'ida na yin attacking abubuwa na shirka, domin yanzu hanya ta canza. Ɗazu wallahi na gani nake kallon Facebook, sai na ga wani malami na faɗi cewa jama'a fa ku sani, mu wannan siyasar da kuka ji muke magana akan ta, abinci muke nema, abinci muke nema. Ya faɗi sai ce ko ba ni kaɗai ba, inda da gaske ne ake yi a nan garin. Sai ya ambaci wani mutum ya ce ai malami ne, a zaɓe shi mana.
A Kano ya ce ga wani malami nan, ɗan uwanku malami ya fito, ku ce a zaɓe shi mana, amma babu wanda ya ce a zaɓe shi, ana karkatawa wurin wanda zai bayar da nerori. Ya ce shi yasa abinci ake nema. To kaga wannan da hatsari. A komo irin yanda malaman da ke tare da Malam Abubakar Gumi suka dinga yi, yanda ake attacking abubuwa na shirka, za ga cewa irin yanda aka yi a da, kaga akwai wa'azi na gunduma, akwai wa'azi na towa, akwai wa'azi na kaza, inda za a yi ta yakan abubuwan da ake yi na shirka. Yanzu ka kalla kaman garin Sokoto, irin yanda ga abubuwan da ake yi na shirka, a ce a kau da kai ga wannan, sai a komo wannan yana faɗa da wannan dan ya tsaya ma wata jam'iyya, saboda yana tsaya ma wata jam'iyya yana ganin alheri nan yake, shi kuma wancan sai ya tsaya can wani wuri yana ganin alheri nan yake, sai a yi ta faɗa da juna, a yi ta zagin juna na wannan. An manta da ainihin baɗala da take cikinmu, baɗala na zinace-zinace da suka yi yawa. Kamar yadda na samu labari ɗazu a wurin wani yake cewa, malam, harka ta lalace yanzu, yadda abubuwa suka yi nisa, matan aure sun yi nisa wurin shaye-shaye, matan aure da dama sun yi nisa wurin zinace-zinace. Yanzu mutane ko nauyi ma ba sa ji na neman matan wasu. Wasu har ma cewa suke, mu akwai matan da sun kawo mana ƙara na ɗalibanmu. Ɗalibanmu ne mata suka kawo mana ƙara, su ce wai mutum ne zai zo ya magana da kai, ka ce ni mata aure ce, ni mata ce mai katanga na aure ne, sai ya ce shi ma mijin aure ne. Ma'ana kenan ni auren na banza ne nawa, ke ma ki mai da naki banza, mu tafi mi shashanci. Duk irin waɗannan abun yanzu sun yi nisa. Wajibi ne a tashi tsayin daka wurin attacking abubuwa na shirka da suke nan. Irin yadda mukan samu labari wurin waɗanda suke cikin siyasa, zaka ji suna gaya mana cewa an fai nisa wajen abubuwa na tsafe-tsafe da kisa, a tura a kashe wani saboda ana ga zai zama threat, a ce ana neman kaza na gaɓoɓi ko na wasu abubuwa, dukka dande wani ya zama shugaba, na irin abubuwan da ake yi, irin yadda ya miƙa wuyan shi ba ga Allah ba, ba ga hanyar annabi, ya miƙa wuyan shi ga abin da boka yake faɗi, yi kaza za ka samu dacewa, za a rantsar da kai rana kaza. Na irin wannan wajibi ne a tashi tsayin daka a yaƙi irin wa'annan abun, wanda a su ne malaman farko suka tsaya tsayin daka, suka yi ta yaƙi, suka yi ta yaƙi har muka yi sa'a. Da nan Najeriya ba dan wannan ikon Allah da Allah ya tabbatar na tsayuwa na yaɗa wannan alherin, da irin yadda kaga sauran ƙasashe a nan Afirka suke tambaɗaɗɗu, da mu ma haka duk zaka gani tambaɗa kaga ta yawa. To amma alhamdulillahi na wannan, to wajibi ne a ƙara tsayawa tsayin daka da a tsare. To shi yasa wai san manzon Allah ba kawai mutum yayi ta nunawa yana faɗi da baki ne shine zai tabbata ba. Wajibi ne sai ka zamanto mai yin ɗa'a gare shi cikin abin da ya bayar da umarni, mai kuma yin nisantan abin da ya hana ya tsawatar. To shine ka zama mai son manzon Allah. Kuma duk abin da kake so in aka ce ya saba ma faɗin manzon Allah, ya saba ma aikin shi, ya saba ma tabbaci da gare shi, ka aje wannan abin. To wannan shine yake nuna da gaske mutum yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai iyaka a baki ba. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Sai abu na gaba, hadisi na 371: Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, ce ya manzon Allah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Yazo ya ce ya rasulullahi, wani mutum ne ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzon Allah, kaifa taqulu, ya kaifa naqulu, ya za mu faɗi ko ya za mu ce, fi rajulin, game da wani mutum, ahabba qauman, da ya so wasu mutane, walamma yalhaq bihim, amma bai gamu da su ba, gashi yana son su amma bai taba gamuwa da su ba. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya bayar da amsa, ga amsar da ya bayar cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana nan tare da wanda yake so. Wato duk mutum yana nan tare da wannan da yake so. Wannan hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. To shi yasa kaga sai ka duba cewa wa zaka so. Duk wanda ka so Allah zai tabbatar za ka kasance tare da shi. To sai ka duba wane ne zaɓinka. Abin da ya kamata kenan. In dai har da gaske ne, to ya zamanto cewa san manzon Allah ya fifici san komai a gare ka. Kuma san yana nuna yin da'a a gare shi da bin sunnar shi Da kwaikwayon shi, da yin aiki irin nashi, da kwaikwayon irin shigar shi, da kwaikwayon irin zancen shi, da kwaikwayon irin aikin shi, da kwaikwayon irin halayen shi, da kwaikwayon irin sifofin shi, da kwaikwayon karamcin shi. To wannan shine zai nuna cewa lalle kai masoyin manzon Allah ne. Kuma wani abun ban mamaki a yanzu, a yau zaka ga cewa wasu, wallahi akwai wani malami da na gani ne mamaki, zargi wani ke mishi, wanda wannan da ke mai zargi kan shi ke cuta. Ga malami, babban malami, iya malami wanda ya shahara wurin karantar da sunna, amma wani na mishi zargi. Maimakon kai matsayinka yanzu babba ne kai, ka shanye zagin da za a yi, ka kau da kai, shikenan yana ta kumfa baki, yana ta maganganu, ran shi ya ɓaci an taɓa shi. Bai kamata da kai fishi don an taɓa ka ba. Mai wa'azi, ka yi nazari mai kyau game da surar da ake ce ma Suratul Asr. Wato akwai wani abin da aka yi, har yanzu bidiyon yana nan. Wa'annan malaman da kake ganin su dattawa a yanzu, a lokacin da wannan abun ya faru, Malam Abubakar Gumi yana dattijo, ya riga ya ma kai matakin karewa na ya tsufa. Ya zauna da su, duk matasa ne, ba su kai ma a irin yadda nake ba a yanzu. A wannan lokacin da ya zama da su, da wani wato chairman ne a wannan lokacin, ya yi zama da su na neman wato a sasanta na abin da ke faruwa a tsakaninsu. Malam ya ce, ni ai ba ka da laifi a wurina sai laifi biyu. Laifi na farko, na kira ka dan ka zo in sasanta abin da kuke yi na rigima, ka ce waɗanda kake rigima da su ba ka yadda ka gansu ba, saboda haka ba za ka zo ba. Sannan laifinka na biyu, idan mai wa'azi ya yi fushi, to ya mutane kuma za su yi? Kai da kake wa'azi, idan ka yi fushi, to yaya sauran mutane kuma, me za ka ce musu? Kai an kama kana ta kumfa baki, kana ta ainihin fajirci na cewa an taɓa ka, to in an taɓa wani, ya za ka yi ka ce mai ya haƙuri? Kamata ya ne in an taɓa addinin Allah ne, an wulaƙantar da addinin Allah, to nan ne sai a ga ɓacin ranka, amma ba dan an taɓa shakhsiyarka ba. Wanda duk zai taɓa shakhsiyarka je ta yi. Shine ma wani malami, wani mawaƙi ke cewa, wala qad amurru ala al-la'im yasubbuni famarartu thumma qultu la ya'nini. Yace nakan zo wucewa ga wurin dan baya, mutumin da yake kashin baya, ba kowan kowa ba, yana zagi na, sai in ci gaba da wucewa, sai in ce ba da ni yake yi ba. Mun gane ai ko? Kamar raƙumi ne, kai ka taba ganin raƙumi yana wagen kare na haushi? Ai tafiya kawai yake gaban shi, kawai yake kallo, in ka isa taho, haka yake makare. To shi yasa wannan shine abin dubawa. Bayan nan, yan uwa musulmi, sai hadisi na 372 yake cewa, wa Annabi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Wannan hadisin daga Abu Huraira, shi kuma ya samu wannan hadisi kamar da yanda ya saba daga Annabi, badadayin shi, badadayin mu, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, annasu ma'adin, mutane dai kamar yadda ka san ma'adinai haka suke. Wannan ma'adinin ya fi wancan, wancan ya fi wannan. Wasu ma suna nan wanda sun bayyana ma ba a san su ba ma, musamman a wannan ƙasar tamu suna nan kala-kala ma'adinan, wasu ba a ma san su ba, wasu ma ba a shirya amfani da su ba, suna nan da yawa. To haka mutane suke, kamar ma'adini ne, ka ma'adini zabi wal fidda, yanda ka san ma'adini irin na zinari da azurfa. Amma khiyaruhum fil jahiliya, wanda suke zababbu suka fi kowa tun lokacin jahiliya, khiyaruhum fil islam, sune ɗin nan zababbu a cikin musulunci, idza faqihu, idan sun koyi addinin musulunci. Ma'ana idan sun koyi addinin musulunci ta hanyar wato karantan Alqur'ani, ta hanyar karantan sunnan manzon Allah, ta hanyar koyon fiqihu wanda yayi daidai da abin da manzon Allah ya tafi ya bari, to su ne za su zama zababbi cikin musulunci. Wal arwahu junudun mujannada, sannan kuma su wato rayuka na mutane, wato junudun kaman taro ne, mujannada masu taruwa, kuma nau'i ne daban-daban su wato rayuka na mutane. Mun gane ai ko? Fama ta'arafa minha, duk wanda suka yi ta'arufi tun a can baya, i'talafa, sai a samu wato kusantan juna, sai a samu kuma wato dacewa da juna, babu saɓani. Wa ma tanakara, wanda kuma suka ƙi juna, minha, daga cikin rayukan, ikhtalafa, sai ga ana ta samun saɓani. Wannan hadisin rawahu Muslim, Muslim ya rawaice shi. Wa rawal Bukhari qawluhu al arwah ila min riwayati Aisha radiyallahu anha. Nan wato wannan hadisin yana da shahid, ma'ana kenan bacin Abu Hurairah, Aisha ma ta rawaice wannan hadisin, Wanda shine Bukhari ya sama ta hanyar Aisha, wanda ke tabbatar da wato wannan bayani mai kima da daraja. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo, wannan abun da muka ɗan samu a wannan zama, Allah ya sanya mishi albarka. Abun kuma da muka faɗi ta hanyar kuskure, muna roƙon Allah ya ganar da mu shi, mu gane kuma mu gyara. Allah kuma ya yafe mana abubuwan da muke yi na kurakurai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.